Lokacin da na fara fim ban da aure, na yi aure, ina da 'ya'ya. Yanzu duk darajar fim, ban da gida. Na gina gidana wanda da na tashi ma gina gidan, mutum ɗaya na je na ce ma ranka ya daɗe zan gina gida. Kawai ya ce to zan siya ma blok tun daga fara ginin har a gama, kuma ga miliyan 1 ka je ka sai siminti. Ni fim ɗina na farko da na fara yi, ni na saka kaina a fim, kuma na yi fim a taƙaice ya kai guda 50 da don a yanzu zan iya fito maka da mastan fim guda 50 da kamar ɗaya ne wanda ina nan da suna wani banda kamar Zuciyata, Hafsa ko Safiya na ɗaya da na biyu wayanda suka ɓata. A wannan lokacin da nake gaya ma, in dai babban kamfani ne a Kannywood, ni na musu aiki. Sunana Haruna Talle Mai Fata, Sardaunan Samarin Arewa. An haife ni a Jos. Na yi primary school dina a nan Jos, inda na yi St. Paul's Primary School. Daga nan na je Usama Arabic Secondary School, a nan na yi secondary school dina. Sa'annan na yi diploma a nan University of Jos. Ina tare da iyalai, ina da mata ɗaya, ina da yara guda huɗu. Sa'annan ina sana'a daban-daban banda fim. Ina wayan sana'o'i kamar irin su crochet, recycling na robobi. Muna crochet, muna recycling, muna harkar siyar da motoci, ina harkar fata da makamantansu. So sana'ar babanmu sana'ar fata ne, gidanmu kuma gida ne na sana'a. In dai yaro ya taso zai iya ɗauka daga nan ya ajiye a nan, zai iya duk wani abu kamar siya da siyarwa. So na farko muna yin aikin gida. Aikin gidan da muke shi ne, in an kawo fata muna gyara ta, mu sa mata gishiri don kar ta yi wari ko ta yi tsutsa, sannan a tafi a kai Kano. Sannan akwai mutanen da za su yi layya ko kuma mutanen da aka yi suna makamantansu ko mahauta da suke kawo fatin mai ɗaya, mai biyu, mai uku. Mu kuma tun da yara ne a wannan lokacin ba mu je makaranta ba, mukan siya. Hakan ya sa in an biya mu kuɗin sati-sati da ake biyan mu, don duk sati ake lodi, so muna da jari a hannunmu, ya kai da har nakan sai mashin ɗaya biyu a wannan lokacin ana mun a caɓa da su. So hakan ya sa lokacin da yayana Allah bai bashi ikon saka na a fim ba, sai na nemi Bello Muhammad Bello, ce masa to ina da ra'ayi, ina son in yi fim nawa. Ce min to babu damuwa. Ya rubuta min labari lokacin, in ban manta ba 2003 kenan, ya rubuta min fim mai suna Zuciyata. Na tafi Kano na nemi Adam A Zango, da yake yana zuwa yana ma yayana aiki a nan gidanmu, kuma a kusa da unguwanmu ya zauna a nan Jos. Ya ce min to in bari sai za a aikin yayana. Na da na gaya ma Bello Muhammad Bello, Bello Muhammad Bello ya nuna min da cewa kai a sa wani. Muka dai nemi dai wanda za mu sa a lokacin, ya dan bamu wahala tunda yawancin aktoci suna Kano ne. Na ce to kai ka yi mana, ni zan yi. Ya ce min ni na farko ne, ya kamata in dan sami experience ko kaɗan. Ce to waye zai yi? Na ce daga baya dai muka yanke shawara akan shi yayi. A nan ya fito a actor na wannan Zuciyata, a fim ɗin Zuciyata, ni kuma na fito supporting actor. To daga nan shine sai na ga yadda duk inda na je dan gwamna, dan gwamna, dan a lokacin a dan gwamna na fito, sai na fara fitowa a fina-finai daga wannan lokacin. To gaskiya shi ita harka ta fim, za ka iya yin fim da yawa. Yanzu idan na ce ma wani shekara ta 22 ko 23, don ina da receipt ɗin fim ɗina na shekara 22 wanda na yi producing, ba wai lokacin da na fara bibiyan 'yan fim ba. Wani zai ce kai, wani zai ɗauka ma ban fi shekara 10 ba, wani bai ɗauka ban fi shekara 5 ba. To ni shekara ta 23 a industry, dan tun kafin 2003, amma 2003 na fara producing fim ɗina na kaina. Sa'an nan ina ta yin fim ɗin haka, ina yi, ina yi, tunda kaga a wannan lokacin Zan fito wani ya zama shine jarumin fim ɗin da sauransu. To lokacin da na zo na yi wani fim Zuciyata, oh, sorry, lokacin da na yi wani fim Tawakkaltu, to da shi da wani fim ya ɗan kwanta min sunan shi. A dai wayannan fim biyun da ne a wannan lokacin, a cikin ikon Allah taurari na suka haska sosai. Wanda yake so ya ci ribar wannan masana'antar, to dole sai ya haɗa wannan abu guda biyu da na gaya ma, haƙuri da juriya. Sa'annan ni da wana Hamza muna da wani sirri a wannan masana'antar wanda ni da wana Hamza muna da wani sirri wanda ya taimaka mana ƙwarai da gaske a wannan masana'antar. Menene sirrin? Ni fim ɗina na farko da na fara yi, ni na saka kaina a fim, kuma na yi fim a taƙaice ya kai guda 50 da don a yanzu zan iya fito maka da mastan fim guda 50 da kamar ɗaya ne wanda ina nan da suna wani banda kamar Zuciyata, Hafsa ko Safiya na ɗaya da na biyu wayanda suka ɓata. So kaga idan yau na yi sha'awar fitowa a ɗan daba duk gari a ji tsoro na, sai in sa a rubuta min fim, sai in fito a ɗan daba. In ina son in fito a fim ɗin soyayya, sai in fito a na soyayya. So haka haka ya taimake mu sosai. Ba wai jira muka yi a riƙa samu ba, domin idan baka yadda da kanka ba, babu wanda zai yadda da kai. So gaskiya yana da mafi ƙarfin ma abin da ya tallafa mana. Ni ina yin fim ɗina, Hamza yana yin nashi. Kuma a fim ɗin Hamza ma da yake kusan duka sin 10 na taɓa mai. Yaya na Baban Umma ban taɓa mai ba. Kaga idan fitowa a fim ne, kamata ya ma a ce a fina-finansu ne da nawa, amma kaga shi zai yi nashi ya sa kan shi, ni in yi na in sa kaina, Baban Umma ya yi ya sa su Ali Nuhu da sauransu saboda su ya fi ganewa ya sa. Amma a hakan a cikin ikon Allah sai da muka samu muka kai ga gaci. To kaga idan mutane da yawa sai ga suna nan, ko za ka yi fim sai su dinga jin haushinka. To kai baka yadda da kanka ka yi ƙoƙari ka nuna ma su producers din cewa za ka iya ba, ta ya za a yi su producers din su yadda da kai? Wanda a wannan lokacin da nake gaya ma, in dai babban kamfani ne a Kannywood, ni na musu aiki, irin su FKD, irin su Sera Movies, irin su Mai Shadda, irin su UK, duk wani babban kamfani a Kannywood na mai fim. Me yasa na samu wannan damar yi mai fim? Sun ga ina yin nawa, ina ƙoƙari, har ya ba su tunanin cewa to bari in sa shi. Ba ma fa a Kanan nake ba, a Jos nake, kamar za su yadda su kai ni Kano ko Gombe har su kama min hotel kuma su biya na haƙƙina. Kuma kamfanin nuwa ne waɗanda kowa zai so a ce yana ya yi aiki a irin kamfanin. Sa'an nan a nan Jos ma akwai manyan kamfanonuka, amma saboda nan ina da kusanci da su shi yasa ban lissafo su ba, tunda daman Jos ne, ko da mutunci kuke da mutum zai iya saka ka. To gaskiya alkhairi a kodayaushe a cikinsa nake. Dalili shine kaga lokacin da na fara fim ban da aure, na yi aure ina da 'ya'ya. Yanzu duk darajar fim, ban da gida, na gina gidana wanda da zan tashi ma gina gidan, mutum ɗaya na je na ce ma ranka ya daɗe zan gina gida, kawai ya ce to zan siya ma blok tun daga fara ginin har a gama, kuma ga miliyan 1 ka je ka sai siminti. Sa'an nan ina duk a dalilin fim. Ina zaune aka kira ni a waya, ka je Bauchi ka yi passport. Na ce me za a yi? Wanda nake kira da mai daraja, dan shi ɗaya nake kira da mai daraja, Sheikh Imam Abubakar Balagana, ya kira ni da hannunsa ya ce min ka je Bauchi ka yi passport ka zo ka tafi umara. Sa'annan ina da gida, ina da mota, ina da na investing wa'yansu sana'o'i. Kamar yanzu zan gaya ma ina da kamfanin kuroshin robobi da recycling wanda duk a fim na samu, wanda idan na ce maka ga abin da na zo da shi harkar fim, wallahi sai mutum wani ma ya ce ƙarya ne. In har ita ne shine Duk wanda yake so ya shiga fim, fim abu ne mai kyau, amma mutane da yawa sai su ƙi yin karatu. Ita kuma duniya yanzu gaba take ci. Wallahi in kana so ka yi, ka je ka yi karatu. Muna da makarantun fim, ka je ka koyi ya ake yi, ka zo da sabon ilimin ka na fim, don duniya ci gaba take yi. In Allah da za a kai ga gaci.
DW Hausa, Hausa, Hausa.